Maganarsu suna karanta comment ɗin shi, don Allah su yi reaching ɗin shi inbox ɗinsa. Shi wallahi yana da shirin zai yi, kuma dukkan masu comment ɗin nan duk musulmai ne matasa. Kaga akwai matsala ko? To wannan bawan Allah, bayan ya yi wannan rubutun da kwana ɗaya, biyu, uku, waɗansu matasa sai su ma suka fara fitowa da irin wannan labarin exactly. Daga cikinsu akwai wanda ya ce shi tsoro ya ji. Wannan ɗin da ya fara rubutun farkon, shi ma an tsorata shi. Yarinyar ta yi ta kiransa, ya ta yi ta kiransa. Abin da ya faɗa masa daga ƙarshe, ya ce shi zai je ya tunani. Ya ce shi zai je ya tunani. Da ya tafi ba su ji shi ba, sun yi ta kiran shi, sun yi ta kiran shi. Ya ce har na zo na yi blocking ɗin layin yarinya. Da ta ga na yi blocking ɗinta, sai ta kira yaron matashin da wani layi daban. Sai ta gargaɗe shi, ta ce tun da ka ki yin aiki da mu, to kar ka kuskura ka fallasa mu. Idan ka fallasa mu a bakin ranka. Duk da haka ya samu courage ɗin da ya hau page ɗinsa ya zo yi wannan rubutun. Bayan ya yi wannan rubutun, waɗansu matasa da su ma suka shiga wannan tarkon, aka masu irin wannan tayin, su ma suka zo suka rubuta similar labari. Ana masu tayin miliyoyin nairori, za a dinga biyan su a wata. Wannan mutumin da ya rubutun farko an mai tayin za a biya shi miliyan 5 a wata. Za a ba shi gida a Abuja. Ma'ana, abubuwa na duniya za a yaudare ka da su. Akwai mutane, wannan a Najeriya kenan ba. Mutane ne suna da kuɗi, budget ɗinsu, figure ɗin da suke da shi na budget abu ne wanda zai tashi hankalin kai idan ka ji. Amma me suke son su yi da kuɗin? Wai a dole ba za a bauta wa Allah ba. Wannan a arewa kenan ake yin wannan, ake bin matasa, musamman mutumin da yake yawan rubuce-rubuce a Facebook, yake da followership mai yawa a social media, sai su je su farauto shi, su ba shi wannan kwangilar, ya zo ya dinga rubutu akan cewa babu Allah, musulmi. Wannan an mai tayi bai karɓa ba. Kai ka san mutane nawa aka yi wa tayi suka karɓa? Ka san mutane nawa aka yi wa tayi suka karɓa? Masu farautan mutanen nan, masu farautan matasa, su kai su wajen karɓan wannan kwangilar, su ai they were already in ai. Su sun riga sun shiga ne. Da haka su kuma za su je su nemo wasu. Za su je su nemo wasu. Duk wannan akan me? Akan wai ba za a bauta wa Allah ba. Ba za a bauta wa Allah ba. Suna san yadda za su protecting ɗin identity ɗinka. Kaga duk wani salo da za a yi amfani da shi, shedan ya samu rinjaye a kanka, an riga an maka shimfiɗa.